Duka ga su nan a waje wanda duk mun manta. A yau cikin ikon Allah, wannan ma'aikata ƙarƙashin wannan kwamishiniya da sauran shugabanni na hukumomi daban-daban a ƙarƙashinta sun yi matuƙar ƙoƙari domin farfaɗo mana da waɗannan al'adu namu. Ina so ne amfani da wannan dama a gurguje yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, musamman dattijai wanda suka gaji sana'o'i na gargajiya a wannan jiha tamu, musamman wanda suke wato wajen yin abubuwa na marina, cewa kada a saki waɗannan sana'o'i, a yi ƙoƙari a yi ke su yadda ya kamata. Mu a gwamnatance, Allah ya za mu ci gaba da ba ku haɗin kai, za mu tabbatar da cewa dukkan waɗannan al'adu namu da sana'o'i na gargajiya, in Allah ya yarda, mun farfaɗo da su. Tun zuwan mu muke aiki domin mu tabbatar da cewa mun farfaɗo da waɗannan al'adu da na gargajiya. Wannan shi ne dalili da ya sa muka sa babban kwamiti ya zagaye dukkan cikin garin Kano da ma ƙananan hukumomi na waje, ya tantance mana sana'o'i na gargajiya, kuma muka ba da kuɗaɗe domin a je a fara gyara wuraren da ake wannan sana'o'i. Musamman tun bara muka ba da kwangilar aiki na gyara marina ta Ƙofar Mata da Karofin Sudan. Haka kuma mun yi ƙoƙari mun ba da kuɗaɗe domin a je a gyara mana dukkan kasuwanninmu, musamman inda ake sayar da kayayyaki na al'adun gargajiya. Na tabbata kwamishina da sauran shugabannin hukumomi suna ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an shiga lungu da saƙo, an tabbatar an taimaka wa irin masu wannan sana'o'i. Haka kuma mun yi ƙoƙari ƙwarai, wannan gida da ake faɗa wanda ya ce ke faɗa an gyara.
Ƙosawa. Can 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 can.
Wannan ofishi ne wanda yake shi ne ofishin gwamna na farko a jihar Kano. Wannan ofishi wato ginin ƙasa ne, aka yi shi har da gida da aka ce resident na shi wanda Turawan mulkin mallaka suka turo domin ya jagoranci mulkin wannan jiha a lokacin da aka yi. Tun da suka bari wannan gida ya lalace, babu wani abu da ake a ciki, babu wani tarihi, babu wani littafi da aka sa. So muka ga cewa yadda muke ƙoƙarin farfaɗo da tarihi na gargajiya, ya kamata mu gyara wannan gida. Kamar yadda aka ce mun yi masa filastar makuba, ba makuba kaɗai muke ba. Tun daga foundation ɗinsa mun sassaƙe shi, mun gyara shi, ƙofofinsa da komai mun sa chemical da abubuwa da za su daɗe shekara da shekaru ba su ruɓe sun lalace ba. Haka mun yi ƙoƙari mun samar da dukkan irin yanayin kayayyaki waɗanda aka yi amfani da su a wancan lokaci, hatta akwatuna wanda yake zuba takardu ake fita da su ma'aikatu ma'aikatu, sai da muka yi ƙoƙari muka nemo hotunan su da irin su muka sa a wannan guri. Haka yanzu in ka shiga za ka ga hotunan tarihi na Turawan mulkin mallaka da irin abubuwan da suka yi wa jihar Kano da kuma irin abubuwa da tsofaffin gwamnonin Jihar Kano suka yi, duka mun gyara wannan guri, mun sa su a ciki. Yadda yake yanzu wannan guri, in Allah ya yarda, in mun buɗe shi zai zama cibiyar tarihi a wannan jihar ta. Kamar yadda muke fita ƙasashen waje, ana kai mu wuraren tarihi, ana rufe ido ma ne mana kwaskwari, ana kawo kuɗin domin mu je mu ga wannan abubuwa. Shi yasa muke irin wannan waje. In Allah ya yarda, mu ma masu shigowa wannan ƙasa sai sun zo sun biya, an samu kuɗin shiga a jihar Kano ta wannan fannin. Haka ƙoƙarin gwamnati na farfaɗo da al'adun gargajiya, mun yi ƙoƙari dukkan ƙofofi na shiga da fice a faɗin ƙananan hukumominmu na birni da kewaye mun gyara su, mun inganta su. Kuma a halin yanzu muna nan muna ci gaba da ƙara tabbatar da cewa an sake ginawa, an sake fenti, an sake duk abin da ya kamata domin mu inganta harkar ta gargajiya a wannan jihar ta. Kuma kamar magana ta badala, wanda kowa ya san tarihin badala Kano, wanda iyayen sarakuna da manya-manyan malamai waɗanda ake ji da su a faɗin nahiyar Afirka suka shigo jihar Kano, suka zauna ba dare ba rana suna gina wannan badala, suka yi addu'o'i na kare al'ummar jihar Kano a wannan guri. Tun da aka gama wannan badala, aka sa ƙofofi na rufewa, babu wani attack da za ka ce wai wata runduna ta yaƙi ta shigo jihar Kano ta yi nasara, babu ita. Abin baƙin ciki shi ne bayan shuɗewar gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, aka zo aka ceto da wannan badala. Duk wanda yake tafiya daga gidan Murtala ya je sabuwar ƙofa, ya tafi ƙofar Na'isa, ya tafi ƙofar na Hagu, ƙofar Na'isa, ya je sabuwar ƙofa har zuwa ƙofar Kabuga, zai ga yadda ake lalata wannan aka sassa ta, aka ba mu mutane suka je suka yi kantuna suka yi abin babu ruwansu da al'adar, babu ruwansu da tarihi, babu ruwansu da duk abin da ya shafi gargajiya da al'ada na al'ummar jihar Kano. Wannan abin baƙin ciki ne wanda tun da muka zo muke ƙoƙari na daidai mun dakatar da yin waɗannan gine-gine. Na biyu, kan abin da zai ba ku mamaki, ƙasa ta Turawa, Germany, wanda abin da aka yi ya dame su, suka yi ƙoƙari su shigo wannan jiha domin su ba da gudunmawa na sake farfaɗo, sake gina wannan badala. A shekarun baya da suka wuce, wannan ƙasa ta Germany ita ce ta shigo ta sake gina badala tun daga gidan Murtala, ta fara ta tafi sabuwar ƙofa, ta dangana da ƙofar Habu. Tun da suka tsaya saboda gwamnati ba ta ba su haɗin kai a wancan lokaci ba, sake magana ba. Wannan karan mun zauna da ambasadan Germany, mun roƙi wannan ƙasa da ta zo mu haɗa kai domin mu tabbatar da cewa in Allah ya farfaɗo da wannan badala domin mu. Haka kuma duk shirin da muka yi muna nazari. Ba wai mun yi shiru ba ne saboda mun haƙura. Ba mu haƙura ba. Da zarar mun kammala shirye-shiryenmu da waɗannan irin ƙasashe da za su zo su ba mu haɗin kai, za mu zo mu ci gaba da ginin wannan badala domin al'ummar jihar Kano su amfana. Akwai abubuwa da yawa wanda in Allah ya yarda wannan gwamnati Taimakon al'ummar jihar Kano, taimakon masu sana'o'in gargajiya, da taimakon dukkan masu tallafawa al'adunmu, za mu ci gaba mu tabbatar da cewa Allah da an yi abin da ya kamata. Aka sake farfaɗo da gidajen tarihi kamar gidan Makama, shi ma muna nan muna ƙoƙari, muna ma yin tunanin in Allah ya yarda in muka samu wani guri, musamman a wannan lokaci na samu dama na je wato prison, sabon prison na Janguza na gani, na ga irin na'urori da abubuwa da aka sa a wannan, wanda yake mutanen da suke cikin prison da gine-ginen da aka yi. Shi ne zai zama wato sabuwar cibiyar wato nazari na al'adun gargajiyarmu a jihar Kano. Ina so na amfani da wannan dama in gode mai martaba Sarkin Kano ta hanyar wakilinsa wanda a yau suka sanar da mu, suka ba mu wasu shawarwari da ƙoƙarin farfaɗo da abubuwa na gargajiya da yawa. Ba abin da nake so in faɗa shi ne mu tuni mun yi nisa a kan ƙoƙarinmu na farfaɗo da waɗannan al'adu, wanda mun yi babban kwamiti a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Kano, Rabi'u Abdulsalam, wanda wannan kwamiti shi ne ake cewa kwamiti na kalankuwa, wanda dukkan al'adunmu na gargajiya, wato wanda ake cewa Kano Fest, Kano Festival, in Allah ya yarda za a dawo da su domin al'umma ba ma na jihar Kano ba, na faɗin duniya su san cewa muna da al'adu na gargajiya, muna da sana'o'i wanda suke sun shiga faɗin duniya. A nan yake gode muku ƙwarai da gaske, musamman waɗannan yara da yau suka fito suka nuna mana raye-rayen gargajiya da zane-zane, ga shi kuɗaɗen yara a take 'yan barma da suka mana zane na abubuwan wanda yake na al'adun gargajiya, ga wanda yake zanen Sarkin Kano, ga wanda yake gidan Makama, ga wanda su ne suka muna gode musu ƙwarai da gaske. Haka ake so a koya wa yara abubuwa da za su taimaki al'ummar jihar Kano. Saboda ƙurewar lokaci, muna hanya na zuwa wasu ƙananan hukumomi domin ƙaddamar da fara dashe na bishiyoyi. A wannan gaba muke roƙon dukkan al'umma cewa gwamnatin jihar Kano ta tanadi wato bishiyoyi kusan miliyan 5.5, wanda in Allah ya yarda za a raba al'umma saboda kaucewa hamada. Muna kira ga kowane magidanci da kowane ɗan kasuwa wanda yake da wajen sana'a da tabbatar da cewa an karɓi waɗannan ire-ire kuma an je an shuka su yadda ya kamata domin kaucewa kwararowar hamada. Mun gode, wassalamu.
Jawabin mai girma gwamnan jihar Kano kenan, Alhaji Abba Kabir Yusuf, kamar yadda kuke gani. Kuma daga nan za mu tafi ƙaramar hukumar Makoda.
Akwai tsakanin da zai duba, kuma akwai na tukuici da ita kwamishiniyar, sannan kuma ƙungiyoyin da za su Ƙungiyoyin da za su karɓi tallafi da gwamnati ta ba su, ana neman alfarmar mai girma gwamna za su zama ƙungiyoyin guda biyu domin su karɓi wannan tallafi a mai girma gwamna kafin mai girma gwamna su ne.
A ga mai girma.
Akwai Jamila Nuhu, akwai Fatima Musa, akwai Aisha Sani Muhammad. Su ne alƙalan da za su yi
Ku
Jamila Nuhu, Fatima Musa, da Sani Muhammad. Su ne wanda za su yi alƙalanci, wanda ya zo ya zaɓe na ɗaya da wanda ya zaɓe na biyu da biyu ko wanda ya zaɓe na uku da huɗu.
Zo ku gaya mana me suke yi. Participants.
Mike, Mike. Ba yawa. Kiɗa a kashe.
Wannan kuma ya zana sarki da shugabansa. Ta zana mana?
A'a.
Ta kuma ta zana mata ne guda biyu suna ƙasa.
Makaranta ce mai academy ce. Purposely.
Partner.
Alhamdulillah, alƙalai sun duba ayyukan da waɗannan yara suka yi na zane, ƙirƙira da suka fasaha.
Mu gani?
A
Gyara musu ba.
Zai ba da tukuici da abin kyauta domin yabawa da waɗannan yara suke yi guda uku. Dukkanin su waɗanda suke da makarantu na gwamnati. Akwai maza guda biyu da kuma mace guda ɗaya. To alhamdulillah.
Saki ne an gyara mu.
To ga alƙalai nan.
Kamar da kuke gani, ga alƙalai nan suna discussing a tsakaninsu kamar yadda kuke gani.
First position. A kan cewa ya nuna yana da ya zana gidajen mu da muke da su na da, wanda ya ƙoƙarin nuna preservation of culture da sauransu abubuwa.
Shema'u, baya baya.
Ga kyauta nan bayan tukuici da abin kyauta shi ma da zai tafi da shi gida ya nuna domin nuna godiya da gwamnatin jihar Kano ta yi, irin fasaha da kuma hazaƙa da ya nuna. Alhamdulillah. To masha Allah. To za a faɗi kuma to
Wanda ya zo na biyu, yawwa, shi ne wanda ya yi zanen wato daura da ake magana.
To wanda ya zane
Yawwa, to abin da ya kai kenan.
To shi ma ga shi nan ana miƙa masa tasa kyautar shi ma wanda ya
A kamar da kuka gani, wanda ya zo na farko shine wanda ya zana gida, na biyu kuma wacce ta zana, wanda ya zana sarki da fadawa, ta uku kuma ita ce wacce ta zana wannan gida kamar da kuke gani, ta ma an ba ta kyautarta.
Sai kuma wanda ta zo A ƙarshe za mu kira wasu ƙungiyoyi guda biyu wanda mai girma gwamna zai miƙa tallafin da gwamnatin jihar Kano ta ba su domin su ci gaba da yin sana'o'insu na gargajiya da suke yi. Akwai
A masu kallo, wannan su ne wanda suka yi competition, painting competition, kuma wannan matar Ita ce ta zo ta wannan yarinya ita ce ta zo ta uku. Yaro mai uniform na technical school shine ya zo na farko, sannan mai normal uniform na makaranta fari shine ya zo na biyu, kamar yadda kuke gani. Wanda ya wannan gida shine ya zo na farko, sannan kuma kamar yadda kuke gani. A jim kaɗan bayan kammala jawabin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, waɗannan yara kuma aka alƙalansu na masu zane suka ainihin a yanke hukuncin cewa wancan yaro mai uniform na technical school shine wanda ya zo na farko, sai wannan yaro mai uniform na makaranta ya zo na biyu, sai ita wannan yarinya ta zo ta uku. Kuma kowace an ba ta kyauta ta kuɗi da package kamar yadda kuke gani. Ga kuma wanda za a bawa tallafin bunƙasa business ɗinsu na kuɗi, wanda suke harkar ainihin ya a sana'un gargajiya kamar yadda kuke gani.
Akwai Alhaji Muhammad Tanko, shi ma da ƙungiyar marina ta Kano. Sannan akwai mutane guda biyu, Bankin da Muhammad Ali na Ya Excellency, waɗannan mata da ƙungiyar makera sun ce da suka yi wata da su ko wani biyu da suka tawo da shi na buta da kuma eh. Na. Eh, to gashi nan ƙungiyar makera ne sun tawo da rigima gwamna da wani tsaraba ta buta ta gargajiya da kuma lafiya. Alhamdulillah. Da akwai ɗaya kuma Amina Musa, ita ce ta biyu, ita ma ta daga ƙungiyar makera, Hajiya Amina Musa. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. Da Excellency, muna godiya sosai, da Excellency da ci gaba. Na saka da alheri.
A yadda ta kaya kenan, masu kallo, kamar yadda kuke gani. A bayan kammala jawabin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya kuma an kuma gabatar da competition na masu ainihin zane, inda kuna gani kuma ga mai girma gwamna ainihin tare da kwamishiniya ta wannan ministry. Kamar yadda kuke gani, ga kwamishina nan tana yi wa mai girma gwamna jawabi kumbu da shi nan. Kamar yadda kuke gani, a za mu iya cewa taro ya zo ƙarshe, kuma mai girma gwamna ya hattama komai kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah. Da girman kujera.
To an kammala dukkan jawabai da bayan cikin cututtuka da nishaɗi.